إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. فتبين بهذه الآية المذكورة في الكتاب الله وغيره من الآيات القرآنية أن الدين الإسلام إنما جاء من الله سبحانه وتعالى، كما قال إمام بربهاري رحمه الله: اعلم رحمك الله، إن الدين إنما جاء من قبل الله، إنما جاء من قبل الله تبارك وتعالى، لم يوضع على عقول الرجال وآرائهم، وعلمه عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. وذلك لأن الدين، عباد الله، وحي من الله إلى رسوله صلى الله عليه وسلم، فقد أوحى إليه القرآن وأوحى إليه السنة. إذن فالدين هو ما جاء في القرآن والسنة. إذا كان ذلك كذلك عباد الله، فلم نحكم بعقولنا، مع أن الدين لم يوضع على عقول الرجال وآرائهم. فعقول الرجال وآرائهم لم يجعلها الله هي الميزان الذي يرجع إليه، وإنما الميزان كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ثم قال رحمه الله، أعني إمام بربهاري: من اتبع شيئا بهواه، أي لا تتبع شيئا بهواك فتمرق من الدين وتخرج من الإسلام، فإنه لا حجة لك. أي لا تتبع الهوى، لأن اتباع الهوى ضلال. ولهذا قال الله تبارك وتعالى لنبيه داود: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله، إن الذين يضلون عن سبيله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. ثم قال رحمه الله: فقد بعث الله رسوله صلى الله عليه وسلم، أي فقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته السنة وأوضعها لأصحابه، وهم الجماعة، وهم سواد الأعظم. وسواد الأعظم عباد الله الحق وأهله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘Yan uwa barkanmu, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati a bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da wannan addini, addinin musulunci.
Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan addini. Kamar yadda Allah subhanahu wataala shine wanda ya saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan Alqur'ani, wannan Allah subhanahu wataala ya hore mu da aiki da abin da ke ciki, ya kuma hane mu da abin da Qur'ani nan ya hana. Da haka yanwa, mu sani anna Allah arsala rasula, mu sani cewa in ba ba mu sani ba, kuma babu wanda ke shakka cewa wannan magana haka ne, cewa Allah shine wanda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ma ake ce masa ma'aikin Allah, ma'ana wannan Allah ta'ala ya aiko shi. To mu kara sani cewa sai zamanto cewa wannan ilamu don fadakarwa ne, don ja hankula ne, a ba wai don an jahilci abun ba ne. Don haka idan malam ya ce ilamu, ma'ana ku sani, ai yana jan hankali ne ma a kara tabbatar da wannan asali. Wani irin asali? Cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da me ya aiko Annabi? Bil huda wa dinil haqq. Ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shari'a da kuma addini ta gaske. Addini wanda yake shine addinin da Allah subhanahu wataala ya yarda bautata masa da shi. Mu fahimci wannan. Akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi da sunan addini, amma addinin da Allah ya yarda mu bautata masa da shi shine wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Dan haka ma yake tabbatarwa cikin Alqur'ani, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, shine wanda fa ya aiko manzansa. Wane ne wannan manzo? Karshen ba annabi, wanda bayan shi babu wani manzo a bayansa. Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga karshen al'umma. Kamar yadda annabi yake karshen manzo, haka wannan al'umma ma su ne karshen al'umma. Allah ba zai tayar da wani ba annabi kuma daban ya bashi wasu, ya bashi wani sabon al'umma ba. A'a, akan risalan annabi duk wani manzo an liƙe shi. Dan haka ma ake ce masa khatamal anbiya, ma'ana shine cikamakin annabawa. Idan mun gane wannan, Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqq, da addini na gaskiya, li yudhhirahu ala dini kullih, dan Allah subhanahu wataala ya sa addinin musulunci ya fi duk wani addini da ake riya cewa addini ne. Duk wani addini, Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da addinin da yake sai ya overcome duk wani addini, kuma haka yake tabbata. Mun gane wannan. Walau karihal kafirun, ko da kafirai sun kyamaci haka, ko da kafirai sun ki haka, ko da munafukai ba su so wannan addini ta yadu ba, kamar yadda aka samu a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munafukai waɗanda yake suka kware cikin munafunci, suka yi duk abin da za su yi don me? Don su taushe tashiwan addinin musulunci, amma sun iya? Ba su iya ba. To wannan sai ya nuna cewa ba za a yi kuma wanda zai iya ba har duniya ya tashi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu wannan gaban mai muhimmanci. Da haka karatunmu a yau yana ajiye ne kan wa ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine karatunmu a yau. Ko da mun tashi mun je gida, mu gane cewa Allah ya aiko Annabi ya isa mu yi karatu. Mun yi Juma'a, za tambaye ka yau wani me aka quote a Juma'a? Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-kafirun. Ko da kafirai sun kiya. Allah ta'ala ya ganar da mu, ya sa mu dace. Sumɔ nyɛmimɛi, wɔmiida Nyɔŋmɔ shi maŋtsɛ Ofe. Mɔ ni esumɔɔ naa ekɛ ŋmɛnɛ eha wɔ, wɔmiibi lɛ ni nɛkɛ gbi nɛɛ fee sɛɛnamɔ eha wɔ. Wɔ ni wɔwiemɔ ŋmɛnɛ ji akɛ shi, wɔmiitsɛ wɔtoi sɛɛ, jeee nɔ ko ni wɔle, eji nɔ ko ni wɔle. Shi wɔmiisaa wɔtsi tɛŋ ekoŋŋ akɛ, wɔna wɔle akɛ shi Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe lɛ, lɛ ji mɔ ni etsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ jamɔ ni ji Islam jamɔ. Etsu lɛ kɛba kɛ nɛkɛ jamɔ nɛɛ, kɛha ni nɛkɛ jamɔ nɛɛ a-overcome jamɔ fɛɛ jamɔ ni aja. Be ni Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe baatsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam lɛ, ebadina jamɔ srɔtoi, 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 ni atsɔmɔ hiɛ abu shi. Tamɔ Abraham jamɔ ni akɛha Abraham, tamɔ Isa jamɔ ni akɛha Isa, tamɔ Musa jamɔ ni akɛha Musa. Be ni mli ni gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, amɛtsamɔ jamɔ hiɛ kɛbumɔ shi. Ni amɛmiija lɛ akɛ, kɛ gbɛi akɛ wɔmiifee Christianity, Kɛ gbɛi akɛ wɔmiifee Judaism, shi bɔ ni akɛtsu gbalɔ lɛ kɛba, jeee nakai ji be ni, nakai be lɛ mli ni amɛkɛmiija Nyɔŋmɔ maŋtsɛ fe. Nakai nɔŋŋ ana mɛi ni amɛmiija wɔŋ, amɛ hu amɛdiin ji amɛbaaja wɔŋ. Shi Nyɔŋmɔ maŋtsɛ fe, ewo shi akɛ lɛ ji mɔ ni etsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ jamɔ ni ji anɔkwale jamɔ, kɛha ni anɔkwale jamɔ nɛɛ ni ji Islam nɛɛ, e-overcome jamɔ fɛɛ jamɔ ni nɛkɛ jamɔ nɛɛ banina yɛ je lɛ mli. Ni nɛkɛ gbalɔ nɛɛ, lɛ ji gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enɛ ji wɔwiemɔ foundation. Ni mɔ ko ko bɛ ni baaje ŋwane akɛ shi jeee Nyɔŋmɔ ni tsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kɛ okpɛlɛ akɛ Nyɔŋmɔ ni tsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mɛni ji next? Mɛni ji next? No ji ŋmɛnɛ wɔ khutuba. No kɛ ŋmɛnɛ wɔgbe naa akɛ shi ŋmɛnɛ ji wɔ khutuba, wɔgbe naa wɔkɛ wiemɔ ko fata he dɔŋŋ. Message lɛ ji akɛ shi Nyɔŋmɔ ni tsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ anɔkwale. Ole nibii ni hɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ shishi. Nyɔŋmɔ ni tsu gbalɔ. No Nyɔŋmɔ wie Quran mli ni ekɛɛ akɛ shi, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih. Kɛha ni Nyɔŋmɔ maŋtsɛ fe ewo Islam jamɔ nɔ yɛ jamɔ fɛɛ jamɔ nɔ. Ni mɛi te shi ni amɛ aggressive fe bo akɛ amɛbaatsake nɛkɛ jamɔ nɛɛ hiɛ. Amɛbe amli ni Quran lɛ kpelekeɔ shishi, amɛfee amɛyi akɛ shi amɛbaa tarnish nɛkɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'awa nɛɛ. Eko ji Abu Lahab. Abu Lahab, lɛ ji mɔ ko ni kɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba biɛ ni eyabafee da'awa, ekɛɛ lɛ hu eba, ebafee da'awa yɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'awa sɛɛ. No hewɔ nɔ ko ni aje shishi etsɛ. Kɛ atee Hajj be amli, gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e-take advantage, bɛ eya tribes aŋɔɔ, bɛ ewie etsɔɔ amɛ. Kɛ bɛ ebawie ni eho lɛ, ekɛɛ Abu Lahab hu eba, ebaakɛɛ akɛ shi, no mɔ ni ba tsitsɛ nɛɛ, mɛni ji nɔ ni ebakɛɛ? Ekɛɛ ekɛ jamɔ ko eba, shi jamɔ hee ko. Shi kɛ otswa, obaabote Janna, baana akɛ eye rough. Ni ebaakɛɛ amɛ akɛ shi, mɛnɛ wɔbi ni ebɔ jogbaŋŋ. Onyɛkabo ewiemɔ jogbaŋ. Ona akɛ lɛ hu eba ebafee da'awa. Be ni gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam bɛ kumɔ, mɛnɛmɛi po, amɛnyɛko ni amɛnyɛ Islam shi aahu ni bo. Amɛnyɛko ni amɛnyɛ Islam shi aahu ni bo. Sumɔ nyɛmimɛi, 'yan uwa musulmi, yau hutubar mu yana daga cikin mafi saukin hutuba da za mu yi, insha Allah. To sai malam yake cewa, fa bayyana bi hadhihi al-aya. Wannan ayan da muka gabatar da shi yana bayani. Bari mu gaya maka abin da wannan ayan take bayani, kamar yadda dama ka sani. Al-madhkura, wanda aka ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma da ire-iren shi, akwai wasu ayoyi daban kuma su ma suna irin wannan bayani na Alkur'ani kenan, cewa addinin musulunci, dini dai na musulunci, innama ja'a min qibalillahi subhanahu wa ta'ala, addinin musulunci daga wurin Allah ya zo, ko daga ina ya zo? Addinin musulunci daga ina ya zo? Wannan aya ya nuna muna cewa addinin musulunci innama ja'a min qibalillah, ya zo daga Allah ne. Tunda Allah ya riga ya gaya muna, huwa allazi arsala rasulahu. Kaga huwa, kaga allazi, don ya ƙarfafa wannan maganan da wannan aikan da ya yi, don ya ƙarfafa maka wai lalle shi fa shi ya aiko annabi. To wannan ayan sai ya bar muka fahimci cewa addini ya zo daga wurin Allah ne, ko daga wurin wa ya zo? Dan Allah musulmi, idan wannan addini mun yarda da cewa ya zo daga wurin Allah ne, shin Allah zai yarda a bautata masa da wata addini da ba wanda ya zo daga gare shi ba? Allah zai yarda a yi wa wani biyayya da wannan biyayyan ba annabi ake wa ba? To wannan rashin justice ne. Mu mark wannan, mu kiyaye wannan point. In dai addini daga wurin Allah ne, ga abin da ke afkuwa. To sai malam ya ci gaba da cewa, ya ce wa fatabayyana hada, ya ce wannan zai mana bayanin cewa addini ja'a min qibalillahi, ya zo daga wurin Allah subhanahu wataala, kama qala Imamu Barbahari, kamar yadda imamun mu Barbahari, Imamu Barbahari yayi wannan magana a cikin littafinsa shahararre, yake cewa, i'lam, i'lam, ka sani, rahimakallah, Allah yayi maka rahama. Ka san ita tauhidi gane ta sai an maka addu'a, sai Allah ya datar da kai. Shi yasa wannan malami yana daga cikin salonsa, yana karantar da kai, yana maka addu'a. Saboda an sha guba, dan haka in ka zo ka ce ma mutum ma a bi Allah shi kadai, akwai aiki. Shi yasa ka fara yi ma mai shin addu'a, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab yake yi. Sai ce, "I'lam rahimakallah, Yace ka sani fa, wannan sanin da yake cewa kai don ya ja hankalinka zuwa ga abin da zai gaya maka, sai ce maka Allah ya shiryar da kai dan ka gane abin da za gaya maka. Mun gane wannan. Sai malami yake cewa rahimahullah, yace ilam rahimakallah, yace ka sani Allah ya maka rahama. Inna din, yace cewa shi addini innama jaa min qibalillahi tabaraka wa ta'ala, yace addini ya zo daga wurin Allah ne. To babu laifi ka quote wani malami ka ce malami ya ce kaza, ko da ba annabi bane. Amma in ka quote malamin, sai mu doki maganar malamin mu dora akan Alkur'ani da hadisi akwai shi, sannan wannan malami magana ma ke zamo yana da muhimmanci a wurin mu. Amma idan ka quote malamin da yake ka ce wani malami ya ce kaza, sai muka doki maganansa muka sa cikin Alkur'ani ba shi nan, muka doki maganansa muka sa cikin hadisi ba shi nan, to wannan malami ma ba shi nan. To don haka Imamu Barbahari yake cewa mu san cewa inna dina ja'a min qibalillah, addinin ga da muke gani ya zo ne ta wurin Allah, daga wurin Allah ya fito, daga wurin Allah addinin ga ya fito tabaraka wa ta'ala. Walam yuda ala uqulir rijal, Allah bai ɗauki addini ya sa cikin hankulan mutane ba. Allah ya ɗauki addini ya ce mu bautata masa da tunanin mutane ba. A'a, shi yasa yake cewa walam yuda, ba ajiye wannan addinin a cikin hankulan mutane ba, wa ara'ihim, da kuma tunaninsu da lissafinsu. Wannan sai ya nuna duk wani tunanin da za ka yi da hankalinka, matukan bai dace da abin da Alkur'ani ya yi bayani ba, abin da aka aiko annabi da shi ba, tunaninka bai da wani amfani. Saboda mai ba bautata wa Allah da iya zallan lissafinka, ya zama to wannan lissafi ya dace da umarnin Allah. Shi yasa sai ma da yake cewa walam yuda, ba ajiye ilimin wannan addini, yanda za a yi wannan addini, inda za a yi wannan addini, ala uqulir rijal, a cikin hankulan mutane. Kamar misali yau wani ya tashi sai ya ce ya kamata hajji an yi shi Saudin kwarai, a je a yi shi a Senegal misali. Hajji kullun Saudiya, kullun Saudiya, Saudiya kadai ne mutane, a je Senegal a je a yi shi. Kaga wannan wani tunani kawo. Sai mu duba, a shin Allah ya gaya mana wani rana zai yi mu doki haji mu fidda shi daga Saudi mu kai shi Senegal? In muka ga Allah bai faɗi haka ba, sai mu ce wannan munafuki ne. Sai mu ce wannan munafuki ne, yana so ya birkitar da addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Da haka sai mala yake cewa innama jaa min qibalillahi tabaraka wa ta'ala, wannan addini daga wurin Allah ya zo subhanahu wa ta'ala. Ko daga wurin addini ya zo? Ba wanda zai yi wannan gaddama, ko akwai? Babu. Babu wanda bai sallamawa cewa addini daga wurin Allah yake. To in kuwa daga wurin Allah yake, bai tsaya na ba, yace walam yuda ala uqulir rijal, ba dora wannan addini akan hankalin mutane ba. Shi yasa kai yanzu zaka tunane sai ka ci a to abin da ake yin ga wani laifi ne, kaga hankalinka zaka yi amfani da shi. Madadin ka duba cikin Alqur'ani ka tambayi Alqur'ani abin ga laifi ne, sai ka dora cikin hankalinka abin ga laifi ne, maganan ga kuma wani laifi ke ciki. Duk kana ɗaukan hankalinka kana auna wannan, ba sa ka wannan ba. Ba da hankalinka aka ce ka auna addini ba. Idan kai baka ga laifi ba, kamar yadda wani ya zo rakatainil fijr, ba biyu ake yi ba, biyu ake yi rakatainil fijr. Ya zo yayin rakatainil fijr, ya dinga maimaitawa, yayi biyu she ya sallame, she ya tashi, she yayi biyu, she ya sallame. Akwai abin da yafi sallah kyau? Yayi tayi, sai wannan malami yake ce masa, a sahabi ne ko, yake ce masa wane yayi sama? Sai ce haba, yanzu za a azabta ni don nayi sallah, don nayi yawan sallah zai sa a bani azaba? Sallah fa yake. Aka ce masa yayi mana. Yace da azabta ni don nayi yawan sallah. Sai ke ce a'a, ba dan kayi sallah za a azabta ba, don kayi shi ba yanda annabi ya yi shi ba, dan kayi shi ba yanda annabi ya gwada ba. Shi yasa mu daina aunawa mu ce abun bai da kyau, wanga meye rashin kyausa, don kai kayi yawo baka ga bai da kyau ba, dan haka sai zama maka dalili. Ko kuwa a da ka duba kalman ba wani laifi cikin kalman sai zama maka dalili? A ba wannan ba. Shi yasa malai yake gaya walam yuda ala uqulir rijal wa ara'ihim, ba kuma tunaninku da lissafin ku aka dora wannan addini ba, wa innama jaa min qibalillahi tabaraka wa ta'ala. Addinin musulunci ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka Allah bai yarda wani ya auna wani abu sai kai ma ka kama. Me ya laifi? Ni ma na ce ina soyayya ga annabi. Kaga wannan amfani ne da hankali. Ni ma na ce zan yi maulidi don ina soyayya ga annabi.
Kaga wannan amfani ne da hankali. A'a, da ka tashi yin maulidi, sai ka je cikin Alkur'ani ya ce ayi. In bai ce ayi ba, to komin kyawun shi rabuwa da shi zaka yi. Kamar yadda ake gaya ma wannan mai maimaita sallah, yayi ta sallah, yayi ta sallah, aka ce masa, "Haba, yayi mana." Yace, "Yaya ne za a azabta ni dan nayi sallah ne?" Yace, "Ba za a azabta ka dan kayi sallah ba, amma za a baka azaba don me? Don ba haka annabi yayi shi ba, ka saba ma annabi." To tunda Allah subhanahu wataala ya aiko annabi da wannan addini, ashe ko akwai abin da ake auna a gane menene addini da wanda ba addini ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Bari mu je ko me ake auna a gane wannan addini ne ko ba wannan addini ma ya zo gaba. My brother, kuma so gaba. Ina jin kamar ana hadari ko? Shi yasa wasu sun iya su je bisa fa. Lalla maso gaba don su shishigo. Na. To Allah ta'ala ya datar da mu. To sai malam ya ci gaba da cewa, walam yuda ala uqulir rijal wa ara'ihim. Ba sanya addini mutane su yi amfani da hankalinsu ba, ba kai aka dora addini ba. Sai malam ya ci gaba, ya ce ba shi kadai ba, wa ilmuhu inda Allah. Ilimi da za a bautata wa Allah da shi, daga wurin Allah ilimi ya zo. Ilimi a bautata wa Allah da shi, ilimi ta addini daga wurin Allah ya zo. Akwai mai wannan gaddama? Babu. Da aka ba annabi sallah, ina aka je da annabi aka ba shi sallah? Ba sama'u ba? Da annabi ya dawo duniya, Allah bai aiko mala'ika Jibril ya zo ya ba shi ilimi ta sallah lokacin azafar ba, ya ba shi ilimi ta sallah lokacin la'asar ba, ya ba shi ilimi ta sallah lokacin magarba? Ba yi haka nan ba. Ba aiko Jibril ya zo ya ba annabi ilimi ta lokacin da za a yi sallar isha'i ba? Allah bai ƙyale irin ƙarfin tunanin annabi da kwakwalwan annabi da tsarki na tunanin annabi, Allah bai yadda annabi ya yi addinin da lissafinsa ba. Shi yasa cewa annabi, "Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi." Ba kun san wannan ayan ba? To ya muke injustice ma wannan addini ne? Sai wani ya je ɗauko wani abu, ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin hadisi, sai ku dinga lissafi, sai ya ce maka to wani laifi ne, wani laifi ne. Wani ma wai cewa ya ai annabi ya wuce a ce ga ran da aka haife shi, wai annabi ya fi ƙarfin a ce ga ran da aka haife shi. Shi yasa wai a rasa gane wani rana aka haifi annabi na wai wani matsayi ma ne. Shi yasa anytime za a yi maulidin annabi, don ya fi ƙarfin a ce duk wa'annan duba. Kuma abin da ke da ban mamaki, sai ka samu mutum fa ya girma, ya yi shekaru, amma bai iya ya fahimci cewa Allah bai yarda a auna hankali a yi addini da shi ba. Duk wannan bai samu ba. Duk wannan bai iya ya yi tunanin cewa Allah bai halicci mutum ka yi ya baka addini ya ce ma'aunin shi shine hankalinka. Allah bai ba ka iya ka gane wannan ba, kana da matsala ai. Kana da problem idan baka iya ka gane Allah bai yadda a auna addininsa da hankali ba. Shi yasa in aka zo magana, to laifi ne, to laifi ne, to laifi. To in ba laifi ne, me ya kawo batun laifi? Ka taba ganin mutum na kan daidai ya tambaye ka daidai laifi ne? Ka taba gani mutum yana kan daidai ya tambaye ka daidai ga laifi ne? To ka san shi yasa kullum suna neman dalilai don su kare karyan da suka kawo. Kullum yana neman dalilin da zai kare wannan karyan da ake a kai. Wanda yake ya zo ya kwashe ma annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma, ya je ya sa su wani wurin da yake ba nan annabi ya ce su bi ba. Bayan annabi, shi yasa ranar tashi alkiyama, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da za a zo shan Kautsar, ba mun san wannan ba. Wasu mutane annabi zai ga mala'iku na ta kore su. Annabi zai ce, "Ummati, ummati." Annabi zai ce, "Wa'annan al'umma na ne fa, don sun yi alwala, sun yi alwala, sun yi ruku'i, sun yi sujud." Shi yasa ana ganin alaman cewa annabi na ganin alama. Annabi ya ce, "Al'umma na ne." Mala'iku suka ce masa, "Wa'annan ba al'umman ka ba ne, baka san me suka kirkiro a bayan ka ba." Ko kun tama da Christian ake, da musulmi ake. Wanda ya ce shi musulmi ne, shi ranar tashi alkiyama Allah mala'iku za su kore su. Annabi zai ce, "Fasuhukan, fasuhukan," a kore su a tafi da su, don annabi bai so mai canja addini da aka aiko shi da shi. Baya bukatan mutumin da zaka sake addinin da aka aiko shi da shi. Shi yasa komin kyawun abu in ka nemi cikin Alkur'ani baka gani ba, kuma kaga wannan magana, kai ma Allah ta'addanci, kaga waye Allah subhanahu wataala. Kai wa Allah ta'addanci, Ka je ka bautata wa Allah da abin da bai aiko annabinsa da shi ba. Kana gaya wa Allah, there's no need of aiko wannan prophet da ya aiko shi. It's no need, ba need. In dai mun iya mu yi tunani mu ƙyale wannan annabi ya kawo, bai da need aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ai. To kuma wannan Allah bai sanar da kai wannan ba, ba ka yi hasara ba? Ba ka yi hasara ba? In baka san da annabi da nashi za a yi ba, ba ka yi hasara ba? Amma lamarin na da ban mamaki. Mutane na sama ne lahira wani unguwa ne na zango, wanda da ka zo ka ce wane dan wane jikan wane, sa ce kai kaji ai ga manya jiya su ne. Ka shiga je. Je in lahira zango ne, lahira in zango ne, tafi ka je ka nuna kai gida kaza ka fito, wan kuma gida kaza ya fito, sai a barka ka wuce. Babu dan asuli a lahira sai ce wanda ya bi addinin da Allah ya aiko annabi da shine dan asuli, shine dan asali, shine yake da tushi mai kyau. Shi yasa bayan sahabbai sun yi fira, wannan ya ce ni ne wane dan wane jikan wane. Salman kai fa? Ya ce ni ne Salman dan musulunci. Annabi ya ce Salman dan gidanmu ne. Eh, Salman dan gidanmu ne. Don haka baka zuwa lahira da wani nasaba. Baka ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa, "Rabb, la tukhzini yawma yub'athun." Allah, kada ka sa in ji kunya, kada ka walakantar da ni ranan tashin alkiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Ranan da yake dukiya ba ta da amfani, ranan da yake yaya ba abin da za su yi maka, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai dai wanda da ka zo gaban Allah subhanahu wataala zuciyanka na da lafiya. Kai da ka je ka kama wasu abubuwa ka sa cikin addini, kana da ciwon zuciya wanda yake ko likitoci ba su iya su warware shi, komin kwarewansu kuwa, sai ka dawo ka bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni ejaje wɔ, ni eha ni wɔyɔse gbɛ ni wɔnyɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ. Sumɔ nyɛmimɛi Muslim, no ole akɛ shi jamɔ nɛɛ akɛtsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛba. Enilee lɛ hu ejɛ lɛ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe ŋɔɔ. No ji nɔ ni ekɛtsu gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akɛ Islam jamɔ fɔko wɔsusumɔ naa. Akɛ wɔkɛ wɔsusumɔ aha judgment. Ni obaabi ohe akɛ no hewɔ mɛni tɔmɔ yɔɔ mli. Instead of ni obaabi Quran akɛ nɛkɛ nii nɛɛ tɔmɔ ni loo jeee tɔmɔ ni lɛ, oto obi ojwɛŋmɔ, jwɛŋmɔ enyiɛ ohiɛ. Jwɛŋmɔ enyiɛ ohiɛ, ni oto obi ojwɛŋmɔ akɛ, because kɛ okɛ ojwɛŋmɔ kɔ wiemɔ mli aahu lɛ, no hewɔ mɛni tɔmɔ yɔɔ mli. Kɛ mi hu mikɛɛ miisumɔ gbalɔ, ni miifee maulidi kɛha gbalɔ, enɛ hu lɛ, bɛ tɔmɔ ko kwraa bɛ mli. Kɛ oyakwɛ oyitso mli aahu ona akɛ shi gbalɔ sumɔmɔ lɛ, bɛ esa akɛ asumɔ gbalɔ. Ni mi hu misumɔmɔ ni misumɔɔ lɛ hewɔ, mikɛɛ mafee maulidi maha lɛ. Ona akɛ osusumɔ nɛɛ jeee no esa ni okɛ judge. Nɔ ni okɛbaa judge ji, ni oba maulidi lɛ feemɔ, yakwɛ akɛ shi Quran lɛ mli Nyɔŋmɔ kɛɛ afee maulidi aha gbalɔ. Aloo hadith lɛ mli Nyɔŋmɔ kɛɛ afee aha lɛ lo. No be ni mli ni Nyɔŋmɔ kɛɛ ekɛko akɛ shi afee lɛ, jeee ojwɛŋmɔ ji nɔ ni okɛbaasusu. Shi nɔ ni Quran lɛ kɛɛ no ji nɔ ni okɛbaasusu. Nɔ ni hadith lɛ kɛɛ no. Ejaakɛ wɔtsɔ hiɛ wɔwie akɛ shi jamɔ jɛ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe ŋɔɔ. Enilee lɛ hu jɛ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe ŋɔɔ. Enilee lɛ hu jɛ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe ŋɔɔ. No hewɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, be ni mina sɔlemɔ, atsu Gabriel ni ebatsɔɔ lɛ be, ebaha lɛ nilee kɛkɔ be ni ebaasɔle Zuhur. Ebaha lɛ nilee kɛkɔ be ni ebaasɔle Asr. Ebaha lɛ nilee kɛkɔ be ni ebaasɔle Maghrib. Ebaha lɛ nilee kɛkɔ be ni ebaasɔle Isha. Enɛɛmɛi fɛɛ abatsɔɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashi gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam akɛ ekwɛ ejwɛŋmɔ ni ekwɛ choose time ni ekɛbaasɔle. Akɛko lɛ nakai. Akɛko gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam nɛ. No Muslim, esa ni wɔna wɔle akɛ shi jamɔ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe akɛfɔko ojwɛŋmɔ mli akɛ okɛfee. No nilee lɛ, wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasuli. Islam mli nilee lɛ, eyɛ Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ Ofe ŋɔɔ, eyɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋɔɔ. No kɛji akɛ shi ofee nɔ ko, nɛgbɛ obaakɔ nilee lɛ kɛjɛ? Nyɔŋmɔ ŋɔɔ. Nɛgbɛ obaakɔ nilee lɛ kɛjɛ? Gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ŋɔɔ. Nɛgbɛ abaana Nyɔŋmɔ nɔ yɛ? Quran lɛ mli. Gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ okwɛ sunna mli lɛ, belɛ no ji ofee Islam. No mɛni ji scale ni akɛnaa akɛ enɛ Nyɔŋmɔ ekpɛlɛ akɛ akɛja lɛ, aloo ekpɛlɛko? No ji obaakwɛ Quran lɛ mli, jeee ojwɛŋmɔ ni kɛ obaakɛɛ no nɔ ni akɛɔ mɛni jwɛŋmɔ, okay, lɛ mɔ bɛ jua, okay, kɛɛmɔ mi, mɛni tɔmɔ yɔɔ, kɛɛmɔ mi, bɛ tsɔɔmɔ mi. Tsɔɔmɔ mi nɔ ni tɔmɔ ni yɔɔ. Ona akɛ ojwɛŋmɔ kɛtsɔɔ. Nɔ ni obaakɛɛ ji akɛ shi, wɔkwɛ Quran lɛ mli akɛ eyɛ mli lo, wɔkwɛ hadith lɛ mli akɛ eyɛ mli lo. Enɛ ji nɔ ni akɛ measure. Enɛ ji nɔ ni akɛ measure. Shi jeee ojwɛŋmɔ akɛ measure nɔ ni akɛbaaja Nyɔŋmɔ. Jeee ojwɛŋmɔ. Jeee ojwɛŋmɔ akɛ measure, no shi ojwɛŋmɔ. Gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛ jwɛŋmɔ fe bo. Shi Nyɔŋmɔ lolo lɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ lɛ akɛ, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Aji ani, aji okɛ nɔ ko, obaakɔ nɔ ko kɛfata jamɔ he ko, la akhadna minhu bil yamin.
Kulɛ mamɔ bo kɛ ninejurɔ. Walaqata'na minhu alwatin. Kulɛ okuɛ efai nɛɛ kulɛ matse lɛ. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Mɔ ko mɔ ko bɛ ni baanyɛ ni etsi mi Nyɔŋmɔ Maŋtsɛ fe gbɛ akɛ mika punish bo gbalɔ Muhammad, kɛji akɛ okɛ nɔ ko fata jamɔ. Shi kɛ awie okɛɛ akɛ shi mɛi nɛɛ tɔmɔ ni. Ona anɔkwale ni abi akɛ tɔmɔ ni dã lo? Ona mɔ ko ni ehiɛ anɔkwale ni ebi akɛ shi nɛkɛ anɔkwale nɛɛ tɔmɔ ni lo? Kɛji etɔmɔ ni, mɛni obi akɛ tɔmɔ ni lo? Kɛji etɔmɔ ni, mɛni obi akɛ tɔmɔ ni lo? Bo diɛŋtsɛ ole akɛ shi nɔ ni okɛba question mark. No hewɔ bo diɛŋtsɛ obɔ mɔdɛŋ ni obla he. Ni obla he. Be ni afee ni bo diɛŋtsɛ obɛ tsui, like, otsui enyɔ ko mli kɛ jamɔ ni ofeɔ. No daa nɔ otaoɔ support ko ni okɛha lɛ. Ona akɛ mɔ ni ziŋ lɛ egbu lɛ, lɛ esumɔɔɔ ni Nyɔŋmɔ baanɛ. Lɛ esumɔɔɔ ni Nyɔŋmɔ baanɛ. No daa nɛɛ ekɔ ŋwɛi, ekɔ tɛ ko kɛfɔ jɛmɛ. Ekɔ ŋwɛi, ekɔ tɛ ko kɛfɔ biɛ nɛɛ. Ekɔ ŋwɛi, ekɔ tɛ ko, because ziŋ lɛ baanyɛ ni efa. Nakai ji nɔ ni amɛfeɔ. Daa nɛɛ amɛmiitao wiemɔ ko ni amɛkɛ support nɛkɛ amɛjamɔ nɛɛ. Shi ni ebɛ Quran mli, ebɛ hadith mli, there's no way ni ebaana support. Ejaakɛ anɔkwale baaje kpo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Musulmi. Dan haka sai malam ya ci gaba da bayani yake cewa, wa dhalika li anna ad-dina wahyun min Allah. Li anna ad-dina wahyullahi ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace addini wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon Allah. Muna gaddama, akwai mai gaddama wannan? Wahayi ne fa daga Allah zuwa manzon Allah. Ba annabi ya zabi fa yayi yanda ake yin shi nan ba. Ba annabi ya zaba don ya zamo ɗan Saudiya ya ce a yi hajji a can wurin. A'a, wahayi ne daga wurin Allah cewa ga inda za a yi, kamar yadda wahayi ne cewa a yi azafar fudu, a yi juma'a biyu, wahayi ne daga wurin Allah. Shi sa innama din, kasancewa addini, wahyun min Allah ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ne daga wurin Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wannan, sai ya ci gaba cewa, ya ce, faqad auha ilaihi alquran. Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na alquran was sunna, har sunnan ma wahayi ne daga wurin Allah ne. Domin Allah ya sifanta annabi da cewa, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi baya magana dan son zuciyarsa, baya magana da son zuciyarsa, sai dai in wahayi aka masa. Dan haka bayani ma da annabi yayi don ya fassara alqur'ani ma wahayi ne. Dan haka alwahayi, alqur'an wahyun min Allah, wahayi ne daga wurin Allah. Haka ma sunnan ma wahayi ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu musulmi. Wa auha ilaihi sunna, Allah ya yi ma annabi wahayin sunna. Idan, dan haka musulmi, faddinu huwa ma jaa fil Qur'ani was sunna. Addini shine abin da zaka same shi cikin Alqur'ani, ka same shi cikin sunnan annabi, a kuma haka sahabbai suka fahimta. Ka kuma same shi haka sahabbai suka fahimta. Mun gane wannan, don kar su zo su murɗe mu, su ba mu wasu ayoyin da yake ba shi cikin Alqur'ani. Idan, idza kana dhalika kadhalik, falima nahkumu bi uqulina? To, in dai wannan ne addini, Alqur'ani, hadisi, fahimtar sahabbai, me yasa muke amfani da hankali muna measure abubuwa da shi? Me yasa muke amfani da hankulan? Me yasa muke use hankulan? Wannan injustice ne yayi musulmi. Me yasa muke amfani? Allah ya hana ya amfani da hankali a auna abu da shi. A'a, hankali lafiyayye bai saba ma abin da Allah ya aiko annabi da shi. In kaga hankali ya saba ma abin da Allah ya aiko annabi da shi, hankali ne da yake baya da lafiya. Baya da lafiya sam, sam, sam. Shi yasa zaka ga wani yana rawa kamar ya sha giya, kuma in ba wiwi ba, ba yi wannan rawa. Ba ka iya kai wannan rawa baka sha wiwi ba. Bai yiwuwa ka iya ka buga kanka haka baka sha wiwi ba. To kaga Allah ba zai aiko annabi da wata addini mai irin wannan sifa ba. Kai ta wannan rawa, wai kai soyayya ne ga annabi. Kai ta wannan rawa kana kara wuyan kamala. Allah kiyaye wannan addini. Allah ka raba mu da wannan addini. Allah raba mu da wannan addini. Wannan in ba ka bugu ba, ya za ka yi kai wannan rawa? To sai malam yake cewa, me yasa muke amfani da hankulanmu? Ma anna din lam yuda ala uqulir rijal, tare da cewa addini ba sa hankalin mutum ka auna da shi ba, balle ra'ayinka. Fa uqulir rijali wa ara'ihim lam yaj'aluha Allahu hiya al-mizan. Hankalinka da lissafinka, Allah bai mai da shi da shi za yi shi ne ma'auni ba, ba shi ne ma'auni ba, ba da shi za a auna addini ba. Abinda ake auna addini da shi, Alkur'ani ya gaya mana, eh. Alkur'ani bai gaya mana ba, eh. Alkur'ani ya ce mu yi, eh. Bai ce mu yi ba, eh. Ba da hankali ake aunawa ba, ba da kuma ra'ayi ake aunawa ba. Kamar yadda yau ba za mu iya mu zauna Ghana, mu zauna a Zongole, mu ce Ghana na da wani constitution, mu za mu dace sakakanin mu, mu 'yan Zongole ba mu ciki. Mun iya mu ce 'yan Zongole mu ba mu cikin wannan constitution na Ghana nan, don haka mun saba ma constitution Ghana? Mun iya? Ashe rashin kunya muke ma Allah, tun da ba mu iya mu saba ma John Mahama a cikin abin da yake government na constitution na Ghana, amma mun yarda mu kawo wani abun da yake zai saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah. To mu je mu ce ma gwamnatin Ghana cewa, to what's the problem with this? Mu je mu gaya ma gwamnati ma, mu je mu gaya ma gwamnati wani laifin ke cikin wanga abin da muka yi. Mu je mu gaya ma gwamnati. Yanzu mu tsara mu ajiye wani doka a Zongole, mu ce wannan doka against government, against constitution Ghana, amma we choose to do it because we love Ghana. Na'am, mun iya mu yi wannan? Ba mu iya mu yi, ba za mu iya mu yi ba. Amma na Allah dai mu mun iya mu yi. Mu iya mu kawo wani abu ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin hadisi, amma wai mu za mu bautata wa Allah da shi. Wannan kuma injustice, wannan rashin adalci ne. Allah kiyaye mu. Wanda bai gane wannan ba yayi hasara. Wanda baka gane an bautata wa Allah da hadisin Annabi da Qur'ani ba, kayi hasara, kayi hasara. Allah kiyaye, Allah shiryar da kai. To sai ma ya ci gaba da bayani, yake cewa dan haka ba dora akan hankulan mutane ba. Fa uqulur rijal wa ala Allah bai sanya shi zama mizani ba, alladhi yurja'u ilayhi, wa innama mizanu kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake a auna a gane addini da shi shine Alqur'ani da kuma karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan ya nuna cewa, sai ma ya ci gaba, Imamu Barbahari rahimahullah ya ci gaba ya cewa, thumma qala rahimahullah, sai Imam Barbahari yake cewa kada ka bi wani abu, fala tattabi' shay'an bi hawak, kada ka doki zuciyanka, abinda zuciyanka ya reye maka ya sa ka je ka bi wani abu, saboda zuciyanka na gani abu mai kyau ne, haka zuciyanka ya baka. Kamar yadda Samiriyu yayi. Samiriyu da ya tattara abin da ya tattara, ya kera wannan dan maraki, ya sa mutane suka bautata masa. Ai Annabi Musa ya zo tambaye Samiri me ke faruwa, yace basartu bima lam yubsiru bih, na ga abin da basu gano ba. Fa qabadtu qabdatan min athar rasul, min asali athar rasul, sai na dan kwashe irin gulaban abin da wannan manzo ya zo dokin na tattara. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, yace haka zuciya na ya riye ni, yace haka zuciya na ya gaya min. To kaga tun asali Allah bai yadda mutum ka bi zuciyanka ba, Allah bai yadda ba sam. Samiriyu ma yace haka zuciya na ya bani, kamar yadda wayannan nan zuciyansu ke ba su haka, don abin da ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin hadisi, zuciyanka ya baka. Samiriyu ma zuciyar shi ya bashi. Malam bai tsaya nan ba, musulmi sai mu kiyaye. Yace kada ka bi wani abu don zuciyanka na son abu, kada ka bi wani abu da haka nan, fatamruka min ad-din, wannan zai zamanto ka samu ka fita daga addini, wa takhruju min al-islam, ka fita cikin musulunci. Fa innahu la hujjata lak, baka da dalili da wannan abin da kake a bayan shi ba, don ba shi cikin Alkur'ani, ba shi cikin hadisi, haka baka da dalili. Sai ma ya ci gaba da cewa ai la tattabi al-hawa li'anna ittiba al-hawa dalalun. Yace kakka bi son zuciyanka, domin son zuciya bata ne, bata ne mutum ka bi son zuciyanka. ولهذا قال الله تعالى لنبيه داود, dan haka Allah yake gaya wa annabinsa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ke gaya wa Annabi Dawud, balle kai, kai kuma ba annabi bane. Ka ji abin da Allah ke gaya wa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ga abin da Allah ya ce wa Annabi Dawud: inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka kai Annabi Dawud ka zamo khalifa ne a ban kasa. In kuma ka zamo khalifa, fahkum bainan nas bil haqq, in za ka yi judgment tsakanin mutane, ka yi shi da gaskiya. Allah ke gaya wa annabinsa in zai bayar da judgment ya yi shi da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciyanka. Allah ya hana Annabi Ibrahim Kada ya bi son Annabi Dawud, kada ya bi son zuciyarsa. Kamar yadda Allah ya gaya wa annabi kada ya bi son zuciyan masu son zuciya. Haka Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana duk wani ba annabi cewa kada ya bi son zuciya, domin son zuciya batar da Samiri, haka kuma zai batar da duk wanda ya hau kan son zuciya. Sai ya ce, Allah ke ce ma Annabi Dawud, wala tattabi hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciyanka ya kau da kai ga barin hanyar Allah. Duk wanda ya bi son zuciya zai fita kan hanyar Allah ne, ya bi wani hanyar da yake ba na Allah ba. Saboda innal hawa la huwal hawan, kamar yadda wannan malami yake cewa, ya ce kaga son zuciya walakanci ne, wa sarihu kullu hawan sarihul hawan. Sa'annan kuma in ka ga mai son zuciya zai faɗi, zai walakanta, yana faɗuwa, faɗuwa ne na walakanci. To ina ne ba san son zuciya bala'i ba? Ko a sakakani ba muna cewa wannan son zuciya gare shi ba, muna faɗi ba? Ashe zuciyan problem ne, zuciyan problem ne, domin zuciyar shi na cewa kada ka ƙyale shi. Haka kuma wani zuciyan zai ce masa, a ka sa wannan, ai wannan yana da kyau. Haka kuma wani zuciyansa zai kare. To ce sa Allah bai yarda a yi hukunci da zuciya ba, musulmi. Allah bai yarda bautata masa da bin zuciya ba. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da daidai. Yanwa a yi haƙuri. Sai Allah tabaraka wa ta'ala mala ya ci gaba da cewa, thumma qala rahimahullah, mala ya cewa, faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna. Annabi yayi ma al'ummansa bayani, wa awdaha li ashabi, ya kuma bayani filla filla masahabbansa cewa ga yanda lamarin take. Annabi yayi bayanin musulunci, yayi masahabbai bayanin musulunci, yayi musu bayani kuma ta sunna yanda lamarin za ta kasance, duka annabi yayi bayani. Amma yau ka ce wai annabi bayanin da yayi bai isa ba. Wa humul jama'a wa hum sawadul a'zam. Ai sahabbai annabi ai su ne jama'a. In ka ji jama'a su kenan. Wa hum sawadul a'zam, su ne kuma gaskiya da masu gaskiya, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baka fi su ba, ka gane? Sai yanzu dai ne kake son ka ce akwai wasu kuma su ma sahabbai ne, domin sun ga annabi bayan ya mutu. Sun ga annabi bayan ya mutu, sai ba su ɗarika ta Tijjaniya. Kaga su ma sun zamo sahabbai tunda sun ga annabi, domin wanda ya ga annabi sahabi ne. To kaga ana so a tauye masahabbai daraja. Ai ba 'yan Shi'a kada yake zagin sahabbai ba, wannan kuma ai cin mutunci ne ga sahabbai. Wato an ce sahabbai sun kare, kace da su, kace akwai. Wannan shi ne abin da kake aika mana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da daidai, Allah kuma ya taimake mu bi daidai. Mun samu labari cewa akwai wata mun guda, Ajiya Hadi, ta rasu, ina jin ko kwana 3 ke gane, a can Najeriya kenan. Allah subhanahu wataala ya jin kanta, Allah ta'ala ya sa ta huta, Allah subhanahu wataala ya yafe mata. Abinda Allah ya bata kyautan aljanna, Allah bata kyautan aljanna. Muna da waɗanda suka ga riga mu gidan gaskiya, Allah ya jin kansu. Sa'annan akwai yayan mu guda, Lai Salisu, ina jin wasu kwanuka ke ga yana cikin rashin lafiya. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah sa ya zamo zakkan jiki ne, Allah ya sa ya zamo zakkan jiki ne. Allah subhanahu wataala ya tabbata mu akan daidai, ya kuma sa mu bi daidai. Sannan ladanin mu shi ma Allah subhanahu wataala ya jarabce shi da rashin lafiya, Allah ba shi lafiya, Allah ba shi lafiya. Akwai ɗan uwanmu guda da muke karatu nan kullum da shi, shi ma an tare shi a hospital, ina jin kusan wai za masa aiki ne, in tunanina ya tabbatar min abin da na ji. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Kowanmu nan ba mu da lafiya, sai wanda nashi ya fito. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, Allah ba mu lafiya, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Qumu ila salatikum athabakumullah.